Za mu ji cewa a watan Yuni Isra'ila ta yi ƙarya cewa ta rugusa ma'ajiyar makaman rokoki na ƙasar Iran. Sa'an nan kuma za mu ji cewa a yaƙin da aka fafata na kwana 12 tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, Iran ƙaramin lahani kawai aka mata, saboda a halin yanzu ta shirya makaman kota kwana har guda 2000. Kai tsaye za mu shiga cikin labaran namu. Watanni kaɗan bayan yaƙin da aka fafata tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran, Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, ya shiga kunya bayan bayyanan wani sabon abu. Sa'an nan kuma a watan Yuni Isra'ila ta fito ta bayyana cewa ta lalata ma'ajiyar makaman rokoki na ƙasar Iran a yadda ta zata, sai daga baya ta gane cewa ƙarya ta yi. Babban jami'in leƙen asirin ƙasar Isra'ila na IDF mai suna Shlomi Binder ya sabunta Amurka kan sabon kimantawa a farkon wannan makon. Sa'an nan kuma kamar yadda rahoto suka nuna, an ba wa jakadan Amurka mai ziyara zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya mai suna Wike Waltz wannan sabunta bayanan. An fitar da sabon bidiyo na makaman rokoki na ƙasar Iran wanda za a iya cewa suna nan a yadda suke da kafin fara wannan yaƙin, a cewan jaridan Times of Israel. Sa'an nan kuma rahoto ya bayyana cewa Iran ta shirya makaman rokoki masu nauyi har kusan guda 2000 wanda za ta harba su kai tsaye idan yaƙi ya ɓalle. Wata majiya ta shaida wa Al-Monitor cewa Isra'ila na matsa ma gwamnatin Washington lamba a karo na biyu domin su haɗa kai su ɗau mataki akan barazanar da ƙasar Iran take yi musu. Jaridar Al-Monitor ta rawaito cewa Isra'ila ba za ta iya amincewa da barazanar da ƙasar Iran take yi mata ba na dogon lokaci, in ji majiya kamar yadda Al-Monitor ta rawaito. Za mu ji cewa a watan Yuni Isra'ila ta yi ƙarya cewa ta rugusa ma'ajiyar makaman rokoki na ƙasar Iran. Sa'an nan kuma za mu ji cewa a yaƙin da aka fafata na kwana 12 tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, Iran ƙaramin lahani kawai aka mata, saboda a halin yanzu ta shirya makaman kota kwana har guda 2000. Kai tsaye za mu shiga cikin labaran namu. Watanni kaɗan bayan yaƙin da aka fafata tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Iran, Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila, ya shiga kunya bayan bayyanan wani sabon abu. Sa'an nan kuma a watan Yuni Isra'ila ta fito ta bayyana cewa ta lalata ma'ajiyar makaman rokoki na ƙasar Iran a yadda ta zata, sai daga baya ta gane cewa ƙarya ta yi. Babban jami'in leƙen asirin ƙasar Isra'ila na IDF mai suna Shlomi Binder ya sabunta Amurka kan sabon kimantawa a farkon wannan makon. Sa'an nan kuma kamar yadda rahoto suka nuna, an ba wa jakadan Amurka mai ziyara zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya mai suna Wike Waltz wannan sabunta bayanan. An fitar da sabon bidiyo na makaman rokoki na ƙasar Iran wanda za a iya cewa suna nan a yadda suke da kafin fara wannan yaƙin, a cewan jaridan Times of Israel. Sa'an nan kuma rahoto ya bayyana cewa Iran ta shirya makaman rokoki.